Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda muke kawo muku wani sabon shiri mai suna Tsokaci. Wannan shiri na Tsokaci zai yi duba ne ga irin rawan da fitaccen jarumi a cikin shirin Daɗin Kowa ya taka, wato Malam Kabiru. Malam Kabiru, ɗaya daga cikin fitattun mazauna garin Daɗin Kowa, mijin Ladidi, baban Alawiya, Aminu AK, Kandala da kuma Binta.
Ke Alawiya, ni fa bana ganta fulfula da addini na. Kin ji ko? Ni ba zan taɓa yin azumi da ganin watan rediyo ba, har kawai sai a je a shiga cikin wani kurtun abu a zo a ci an ga wata. Ye?
Ni dai na ga cewa mutum da ya yarda da Allah, ganin sa kai, da ka yarda da Alƙur'ani, a gabanka aka yi wahayi, da ka yarda da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ganin sa kai ko kwa zamani kuka yi da shi? Sai azumi malam na kwana 30 ko 29 shine zai gagari ɗan musulmi.
Rawa da na taka a shirin Daɗin Kowa, tabbas na ji daɗinta kuma ta faranta min rai. Saboda ni kullum abin da na fi sha'awa shine in yi wani abu wanda zan ma'ana in yi enlightened ɗin mutane akan wata manufa, akan ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a cikin community na al'umma. Ina abincin? Yana ina? Ko shi nan. Allah sa dai miyar dage-dage ce. Da ɗan naman kazan nan, bari in ji. A eh, akwai madda, wallahi akwai madda. Haba.
Haba malam, dan Allah me yasa kake haka? Ka daina irin wannan mana.
Rufe man baki Ladingo. Ai kenan ka zo dafa min tuwon ki kai ko? Sallah guda sai da aka mana da koko ina karin kumallo.
Na tafi. To ka ce mata na gode, Allah ba da lada, Allah maimaita mana.
Baba, na ga yau take sallah. Aminu har yanzu yana wajen 'yan sanda.
Alawiya. Duk fa tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke duka.
Ina da shawara.
To faɗe ta in ji.
Akwai karin magana Hausawa da suke cewa malam, kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da kwanciyar hankali, amin.
Mu nema kan mu kwanciyar hankali. Ka tattara dukiyar bawan Allah nan da ya kawo na kuɗin auren yarinyar nan. Mu mayar masa. Domin ka san malamin bayan Allah nan babu Allah a cikin zuciyarsu. Kuma ka gani ko ta ina ya fi ƙarfinmu. Don haka ka tattara kayansa mu mayar masa domin mu samu kwanciyar hankali malam. Don ka san cewa malam, jini baya maganin ƙishirwa.
Ita ce shawara taki wannan?
Ita ce malam.
To bari in ga miki, kuɗi sun riga sun zo hannu, kin gane ko? Kin ga daga kan taro zuwa ahu ke zuwa sisin kwabo, alƙur'an ki ƙara ma ƙarfe da ƙarau, alƙur'an ƙarfan fana, ƙarfan fana Ladingo ba za ta fita daga aljihuna in mika ma wannan mutumin ba. Ba zan ba shi ba.
Malam. Malam.
Ya ta za a yi a zo a ce a'a, ke da yake awon igiya ce, a shikenan kuɗi sun zo, shikenan da yake ni din ma ni ma awon igiya ne, sai in auna in mika masa ko? Kin ga Ladingo, wai ke dan Allah dan Annabi ba su kuturu ba zai zama miki darasi ba ne? Ye?
Ba su kuturu kuma malam.
Ah, ba su kuturu mana. A nan gurin ba su kuturu Ladingo. Miliyan 7 naira tsaba kuɗi tsagwaro ya ba naira miliyan 7. Eh, amma ajiyarsa. Sannan kin gani aka ce ga motocin da ya mallaka, ga gonaki, ga gidaje, ga tumakai, ga kaji, ga awaki, haba Ladingo. Ye? A ni kuma shikenan na zo duniya sankal makal, sannan kuma in bata sankal makal. Malam Kabiru Makaho dai marowaci ne mai tsumulmulatsiya mai son kansa da yawa. Shi kuma Mai Nasara Abdulsalamu a zahirinsa ba haka ba ne. Mutum ne wanda yake buƙatar kullum abin da nake buƙata ni in yi wani abin da zan amfanar da wani, ba ni in amfani kaina ni kaɗai ba. Kullum tunani na kenan a rayuwata ta duniya.
Babban burin Malam Kabiru shine ya tara kuɗi domin ziyartar ƙasa mai tsarki don ya soke farali. Ba shi da wata sana'a sai bara. Yana matuƙar so da ƙaunar kuɗi a rayuwarsa.
Alawiya, bari in gaya miki, kin ga da wannan sana'ar nan ta bara? Da ita ce nike sa ran in Allah ya so da zan je in yi aikin hajji in je sauke farali, ni ma rinka cewa ga Alhaji Kabiru Makaho. To da wayannan kuɗin ni da su ma zan je in yi aikin hajji, bari ki ji. Ko me ta fanjama, fanjam.
Malam Kabiru ba shi da kyakkyawar alaƙa da iyalansa, balle kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na kula da hakkokinsu. Wannan dalili ya sa 'ya'yansa suka sama wa kansu mafita, a inda Alawiya ta samu sana'ar aikatau. Shi kuma Aminu AK ya shiga abin da ya ga ya fiye masa a rayuwa.
To.
To ita dai Alawiya, marubutan da suke rubuta su rubuta ta mai haƙuri ce. Tana da haƙuri sosai kuma tana da girmama na gaba da ita. Ko na ƙasa da ita ne tana girmama shi.
Kin san ni mahaifinki ne Alawiya, menene ya sanya kika wanke kafafuwanki kika yi tafiya baki nemi izini na ba? Ye? Ki bani ansa. Ye? Ko kin fita ne?
Baba, baba ai kai ne.
To, wani sabon salo shafa kwalli da taɓarya. Daga tambaya? Shi kenan ke da yake Allah ya baki idanuwan zubar da hawaye ko shi za ki kama kuka? Ye? Alawiya Alƙur'an. Ko da ki ga min wanda ya baki shawarar fita gidan nan kika yi tafiya ba da izini na ba, ko kuma in tarkata duk wata albarka in kwashe miki ita Alawiya.
Yanzu dama yaudara ta kai? Malam, ka duba dai ka gani haƙuri irin na Alawiya. Amma yanzu ta fara cije maka. Gaba kuma mai kake tunanin zai faru kenan?
Ladingo, ni ne mama yaudarin ko? Shi da kika tsirgo cikin zancen mu. Alawiya.
Na'am.
Wai yanzu ba ki karɓo albashin ki ba ne?
Na karɓo.
To kuma shine ba a kawo mun ba.
Na manta ne wallahi.
To ɗauko su.
To bari in gama abinci tukunna.
To amara sai ma kin gama girki. Sai ma kin gama girki. Alawiya. Ohoho.
Bari in ɗauko.
Alawiya aljanna ki a nan take, a nan take Alawiya, wala in na gana masa in toshe ƙofar in haka in take. Allah, wallahi ke bi da hankali, wallahi ke bi da hankali Alawiya. Ye.
Baba ga su.
Suna ina? To aikin gani. Ye, amma a kulle kuɗi Alawiya saboda Allah ba a so a kawo min. To duk lokacin da aka zo aka ce an shiga wannan fage na aiwatar da wannan daɗin kowa, in aka ce ban to na tashi daga mai nasara na koma Malam Kabiru makahu. To abin da nake ɗauka wannan irin halin nan na wannan makahon nan Malam Kabiru da aka ce yayi. To sai in ɗauki kaina a matsayin Malam Kabiru makaho mai mugun hali wanda yake duk wani abin da ya samu ya taskance ya tsare. Yau ba ci ba sha kuma ya hana iyalinsa su ci.
Babanmu dai yana tafiyar dai da al'amuransu dai gashi nan ne. Tunda in dai ba dai mutum mai haƙuri ba ko in ba ɗa mai biyayya ba, gaskiya za a iya bijire mashi.
Riƙa mana. Kina ina riƙe mana? ₦50 ce ko?
₦10 ce.
Duba da kyau da Allah Alawiya.
Taɓa ka ji ₦10 ce.
To ashe to a so min sukari da Allah. Eh, a so sukari.
Ai ko baba da ka ci ko kuɗin mu ma da mun siyo sugan da yawa mun yi amfani da shi mu.
To sha zaki ta kudan. Ta ₦10 ita kenan cikin aljihuna. Ko wanda sai an kure ni. An tatike ni. Ye? Bintalo?
Na'am.
Yawa kina nan ko? Duba man nan nawa ne? Nawa ne?
1000.
1000. Wannan tawa ce ba taku bace. Bintalo bari in zakulo wata mu gani. Ita kuma wannan fa duba mai ita kuma yan nawa ce?
500.
Jaka 2.5?
Eh.
Yawwa. To wannan ita ce taku. Ladingo?
Malam.
Ungo jaka 2.5. Sai a hau mota da Allah. Kin gane ko? Kuma dan samu ruwa a sha a hanya.
Haba malam. Kai kanka kana ji a labarai yanda man fetur ɗin nan ya tashin goron zabo a garin nan. Samun sama ya zama wahala. Malam yanzu ₦500 ita za ta kai mu haɗan dirimi ta dawo da mu.
Rufe min baki. Ba zan je ba.
Hannunka bai taɓa ruɓewa kayan ki kayar ba. Malam, da shi ɗinmu da babinmu, Aminu ba shi da wasu iyayen da suka wuce mu. Ina roƙonka don girman Allah, in dai da hali, ka taimake mu ka je ka fito da yaron nan. Don Allah malam.
Ah, Ladingo. Yau sau nawa ake gutsura hannu in ya ruɓe? Alƙur'ani Allah gutsura hannu ake idan ya ruɓe. Ye? Kinga? Ladingo.
Malam.
Ina fata kina jina. Kin gane ko? Ban da kuɗin tafiya beli yanzu. Wannan 'yan kuɗin da kuka gana taskance. Kin gane ko? Ba kuɗin beli ba ne. Kun zo kun kura musu idanuwa. Ya ba ku za abin da nufi da adana wa'annan kuɗin ba. Ɗauko kuɗin nan kandalan mu ƙirga mu ga nawa ne aka samu.
Baba, kuɗin belin ɗin yaya Aminu nake haɗawa.
Belin wa?
Yaya Aminu.
Wai ke wannan ya Aminu da Aminun da ni wai wai wani ne a wurinki?
Ba haka bane, Alawiya ne wa alƙawari yau za mu haɗa kuɗin.
Ni ne ubangi, ni ne ubangi ko kuma Alawiya ce? Ye? Kandala.
Na'am.
Mu tashi haka ne, kin ji ko? Yau ba sai mun kai yamma ɗin nan ba.
Domin idan har fa wannan kes ɗin ba a gama shi da anan ba aka je kotu, to fa gaskiya za ku yi matuƙar wahala.
Yalla bai, ka san magani da kuɗi wahalar sha gare shi. Kuɗin ne yalla bai wanda ne zai arintu sun yawa yalla bai.
To ai naga tunda da kuɗin da sai ka ƙoƙarta.
Oh. Yar bantan uwa, wato na hada yara a'a shi ke ma gode gode da ke aikin za ki sa mutane baki ko? Menene ya sanya dan Allah dan annabi ne sai a ɗauki har kandala ta je gidan su Fauziya ta je ta zauna ba dan a samu ɗan rangwamen kuɗin motar nan ba? Yadda na san halin da ake ciki. Ita ma wannan fingin abin da kika gana ce ki tafi da ita, ita ba matsala gare ta. Me aka samu ne Ladungo?
Abin da aka saba.
In ce dai ba koko ba.
Shine.
Allah sauke, haba Ladungo. Haba Ladungo. Dan Allah mu daina ma Allah godiyar mayya mana. Ye? Ladungo? Allah ya ma Aminu na arziki saboda Allah Ladungo kullum mu zo mu buge da shan koko. Ai ya kamata a rinka dan hurhurawa dai. Mu rinka dan samun shayin nan da burodi ana karyawa da shi. Ko da yake ba laifinsa bane, laifin ki ne Ladungo. Allah wadare, wala Allah wadare.
Malam. Ni kake yi wa Allah wadare?
Ba ki fake nake ma Allah wadare ba. Mugun makwannan naki da tsumulmula alƙur'an shine nake ma Allah wadare. Ye? Haba Ladungo. Ye? Saboda Allah, saboda Annabi, saboda rashin karatun ta ko dan sukarin nan ba za a zo a zuba masa ba. Ye?
Haba malam, akwai siga a ciki fa, sai dai inji ne bai yi ba.
Ladungo. Da Allah ki ce wa Bintalo. Da Allah ta je ta samu Aminu. Ta samu Aminu na, kin ji ko? Ya bata kuɗi. Tunda Allah ya azurta mu. Ya je wajen ɗanta ne mai shayi. Kin gane ku, a ɗan yoman haɗin kauri. Yawwa, a ɗan zuba dogon gwangwanin na madara. A runtuma shi gaba ɗaya, kin gane ko? A ɗan soyo ɗan kwai. A ɗan barbaɗa ɗan abin nan mai ɗan zaƙi zaƙin nan, kin ji ko? Yawwa, sannan a samu biredi ƙato. A tsaga shi tsakiya Ladungo. A bursune shi da man nan wanda ake ce masa bota. Eh, a shafa shi, a shafa, a shafa. A lullube shi, a ɗaure a leda, a kawo min Ladungo in karya da shayi. Wala ba zan karya da koko ba. Haba.
To wallahi tallahi malam, ni dai ba zan je in gaya Aminu ba. Sai dai in kai zaka je ka je. Wannan wani irin rashin godiyar Allah ne?
To gaskiya ne, to idan na tana taɓa fuskantar wata matsala daidai da rana ɗaya, gaskiya ƙarya ne, domin dalili da me idan aka ce maka wannan, idan darakta ya ce ga wani abu da yake so kai, to zan yi bakin iya ƙoƙari na, kuma su daraktocin nan da muke aiki da su ba su taɓa ce min a'a makantar da kake ba ta daidai ba. To gaskiya ina jin daɗin wannan.
As in, we try to build new artists, abinda ba taɓa yi a arewa ba. Kuma dole ne idan muna set, dole ne a samu problems, tunda wayannan mutane ba su san wannan harka ba. Kuma a cikin daraktocin zan ce ni kadai ne wanda kullum ina cikin bacin rai. Dalili kuma da yasa, tunda ba su san wannan abu ba, kuma muna trying our best mu sa su a kan hanya. Kuma idan aka yi so ɗaya, so biyu, so uku ba su gano ba, dole ne mutum ya yi bacin rai.
Kuma ya yi ƙoƙari ya isar da saƙon da ake so a matsayinsa na makaho ba tare da ya gaza ba. Kasancewar yau in aka kira ka ce za a yi wannan aikin da kai, ka rufe idonka na tsawon lokaci, abin zai dame ka. To amma tsawon shekara 2 tunda muka fara shirin nan har aka kawo inda ake, ba a taɓa yin wani episode da Malam Kabiru ya buɗe idonsa ba. So na ji daɗin aiki da Malam Kabiru.
Duk da tsananin son kuɗin Malam Kabiru, an taɓa ganin ɓacin ransa lokacin da Nuhu Kansila ya yi yunƙurin ɓata 'yarsa Alawiya, har kuma ya sassauto wajen ba ta damar zaɓen wanda take so ta aura.
Yanzu nan zan tashi in tafi tinkan tinkan in je har gidan radiyo in je in kai rahoton a matsayin ku da 'yan siyasa waɗanda kuke jagorancin jama'a. Kuma za ke samun wa'insu ɓata gari a cikin ku irin ka, kuna ɗiban 'ya'yan mutane kuna zuwa kuna ɓata.
Baba, baka fahimce ni bane, ba wai ina nufin wani fa ya san wannan maganar bane.
Yo ai dai gara kowa ya ji alƙur'an duk duniya masu Allah duk duniya ta ji. Alawiya, Ladungo ki shaida daga yau magana auren Alawiya da Alhaji Nuhu na gudun gudun da shi na watsar. Eh, yawwa.
Malam, da kanka kace ka yanke magana auren Nuhu?
Ladungo, ina zo miki da wasa ne? Ye? Yawa ba zai da wannan shashancin ba da tambada, tambada dan mutum. Nu ina
Malam, magana tsinuwa bata taso ba.
Kawai tsakaninmu da shi sai dai mai addu'a abin da ya mana Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya masa. Shikenan magana tsakaninmu da shi.
Na yi nadama abin da ya faru wallahi, annadamu alama fata. Waliyatu Allah ya udu bi lamke mi umri in Allah da ba zan sake ba. Alwiya.
Na'am.
Daga yau na baki izini, na baki dama. Duk wani zauren da ya zo nan ƙofa gida, in dai kin tabbatar da tarbiyyarsa da ladabinsa ga iyayensa da kuma riƙon addini da gaskiya, in dan amana ne, ki zaɓo shi a zo a ɗaura muku aure.
Alhamdulillah malam. Kaga wannan magana da kai malam, kowa ya ji daɗin ta.
Alaƙar tsakaninsa da mutanen waje ba ta da wani bambanci da irin alaƙar da take tsakaninsa da iyalansa. Magana ce ta ba zai bayar ba sai dai shi a bashi.
A riƙa yi ana miƙo na annabi, a riƙa yi ana miƙo sadaka fi sabilillah.
Malam Kabiru, ba na ce ka shiru da bakinka ba ne?
Yalla bai ai gani ne abin da kuma babu ranar ƙariya wala ni na kosa wallahi tarin na kunya na kosa in fita nema.
Malama kawo naira 35 nake gani.
Eh to lokacin son bar ta taura? Na zan biya ka. Ina fa.
Kuɗin mu gaskiya 500 ne.
500 fa kace, jaka 2.5. Yaushe kana dan tauran nawa ne? Hawa ta taura.
To ai malama kawo dan kai ne. Biyan har 700 muke yin ta.
700.
700.
Ashe za ku kwashi kuɗi yaro. Wallahi da na san haka ne. Ni ba da wuƙaƙe na zan wasa. Wala ne ma in tafi fiɗa. To tulu mai dan baya, mai ciki baki. Na annabi da ce a bani ko kuma a'a roƙon na annabin laifi ne. In ce dai lafiya na ganka da duku-duku haka.
Eh to, lafiyar kenan game da yaro na ne.
Yaronka to. In dai sako ka bashi ya kawo, to ni dai ban gani ba, ban ji ba. Sai dai kuma babu mamaki, ka san yaran zamani da sauran mantuwa, ba mamaki anya bai biya gidan ba su kuturu ya mika masa ba, in ku haka wala bai kyauta min ba, wallahi bai kyauta min ba.
Game da yaron da kasa 'yan sanda suka kulle shi.
Oh, ka ce Naziru wanda ya sace Alawiya. To ai kai kuskuren hanya.
Ana baba.
Yau sannu.
Malam Bello, kana ji na ko? Bari ka ji. Tsohon kansilan nan Alhaji No wanda zan aura masa Alawiya. Karimin mutumin nan ai sai kama shi aka kai shi amintaccen hannu, aka haɗa shi da 'yan doka suka ɗame shi a can.
Ya kamata ka kawo ƙararsa gurina. Ni in ɗau mataki a kansa. Idan hakan bai tasiri ba, sai kai shi duk inda ga dama. Ma gaskiya ban ji daɗi ba.
Kai ma kenan. Allah, kai ma kenan da yake kai ka san da na kaɗan na kai ke yana ta amintaccen hannu. Dan duk wanda aka dan kai shi a hannun 'yan doka ai an kai shi amintaccen hannu, to ne zaka mu san da tawa yar take ba. Ko kuwa?
In ba shi ya sace ta ba, kana ganin duk irin halin da ya shiga a gurin 'yan sanda ba ku da haƙƙi?
Haƙƙi fa ka ce. Wani irin zunubi ne wannan? Ana cikin malaman daɗin kuwa kullum ina jin suna faɗa. Suna cewa wala taziru waziratun wizra ukura wa Allah lil insani illa ma sa'a. A wannan kuma na sani saboda su wato kowa akwai yadda yake kallon abu. Dan tabbas akwai wata baiwar Allah na taɓa zuwa nan wata unguwa, ba zan faɗi unguwar ba. To na je na sauka zan wata sabga, baiwar Allah na kawai ta sauko daga mota ta kukunduma min zagi. Wai na hana iyalai na kaza, na hana su kaza, kawai sai ne dariya. Daga baya na nuna mata cewa ba hali na ba ne, ya haƙuri hajiya. Daga ƙarshe dai ta ce to da Allah ya haƙuri zo mu hoto, na zage ka na gaba karama ba. Ta ce to akan me zan rama? Ba dalili.
Yunƙurin ɓatan Alawiya an yi shi ne domin jawo hankalin shi akan ya sassauta irin ɗabi'unsa, amma hakan ya gaza cimma sakamakon da ake so.
Ga Alawiya ba ta nan. To wai ni yanzu murna zan yi, wai ko kuka zan ji ne ba. Amma dai alhamdulillah. Allah ta tsuntsun bana aka yi ma.
Allah ya amsa mana malam.
Amin amin.
Allah ya amsa mana.
Wai ina Kandala ne? Kandala!
Me za ta maka ne malam?
Neman abinci za mu tafi.
Tana ban ɗaki.
Ƙara me nake ji haka? Ye?
Kande ce malam ta fito daga ban ɗaki.
Kandala? Kina ina?
Na gani baba.
Zo mu tafi biɗa, kin ji ko?
Ni baba ba za ni ba.
To. Eh, me kika ce Kandala?
Ni ba za ni ba.
To. Wala duk tsiwar, duk tsiwar, duk tsiwar Kandala. Duk tsiwar Kandala. Ba mu taɓa musatayya da ita ba sai wannan karan. Wato har ma za ki tsaki ja daga da ni. Ba laifin ki ba ne Kandala. Laifin gyatumar ki ne, laifin gyatumar ki ne. Algunguma.
Ni kuma malam.
Ke ce mana algunguma. Eh.
Tsakani da Allah ni ba ruwana, ban ma san wannan zance ba.
Ni in dai ba nemo an Alawiya za a yi ba, ba inda za a.
Allahu akbar, yaro man kaza. Wayyo Allah.
Kandala, kina ina? Taso, mu tafi baran nan, kin ji ko? Ai an da kan zabo za mu yi. In muka dan kurɗaɗa muka ga inda ba a kame masu bara. Kin gane ko? Sai in kama betuttuka. Alawiya kuma in ta ji muryar mu kin san za ta fito in ta ji zaƙin muryata. Kin ji ko? Taso mu je, kin ji daure. Daure Kandala. Eh. A zo a ce ba Alawiya an hana bara. Ki tafi tiriyan tiriyan sai kin je ɗan durumi, kin je kin dawo da Alawiya algunguma.
Ɗan dirmu fa kace, malam.
Ko shakka babu.
Yanzu da yamman nan, malam, ka sa nan ƙulla kayan tafi ɗan dirmi?
To kina nufin ba za ki je ba?
Gaskiya ka yi haƙuri, malam.
To alhamdulillah, gidan Malam Kabiru kusan za mu iya cewa shine kamar zuciyar shirin Daɗin Kowa, kuma marubuta sun yi ƙoƙari wurin yin amfani da wannan gidan domin kama ra'ayin 'yan kallo. Malam Kabiru, na tabbata babu wani wanda ke kallon wannan shirin da zai ce baya son a gidan Malam Kabiru. Malam Kabiru ba jarumi ne na barkwanci ba, amma na tabbata ɗabi'unsa da yadda yake yin abubuwa suna sa mutane su yi dariya. Akwai Alawiya, wadda ita kuma saɓanin mahaifinta yarinya ce mai haƙuri da biyayya. Duk da cewa ɗabi'a Malam Kabiru nan yana yawan ci suna masa, hakan bai sa ya fanɗari mata ba. To alhamdulillahi, mun ji daɗi yin aiki tare da waɗannan jarumai, kasancewar musamman kamar shi Malam Kabiru.
Ko dai a biya ni kuɗin haya ko kuma ki tarkata naki ya naki kafa ki alkafa ki fice.
Baba, dan Allah ka tausaya mata.
Wai ke ban kwaɓe ki ba tukuna? Eh? Wai ban kwaɓe ki ba? Alawiya. A zo kai ɗin wofi ban kwaɓe ki ba? Ta shi biyu kenan, alƙur'an saura ɗaya, saura ɗaya ina lissafawa.
Dan Allah baba, kai haƙuri, zan biya, kada ka kore ni a gidan nan.
Yawa, yanzu na ji magana.
Gimbiya, ina zaki samu kuɗin da zaki bashi? Kar ki yaudari kanki.
Zan bashi idan an biya ni albashi na ƙarshen watan nan.
To, shikenan, amma bai da ni Sokoto ma ki ballo za kai ko? Wato nan ma zan girke in ta zama, wato ina zaman jira har sai wata ya ƙare. Alƙur'an ina da ƙarancin mutunci in an taɓa min mutunci Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladingo? Ya laɗe ku dubu kursiyu talata. Ladingo?
Malam.
Wai kai kawai din mulke ji a nan gurin da Allah.
Alhaji Nuhu ne ya kawo min kaya.
Alawiya, ashe kina kusa. Yanzu ya zo?
Shi ne ya zo.
Allahu akbar. To, in ce da bai tafi ba.
A'a, ya tafi, ya ce da yamma zai dawo.
To, yanzu na ji bayani. Kin san ina sa rai in ga na dan samu masu gida rana. Yawwa. Da me da me ya kawo ni, Alawiya?
Kayan sawa ne da turare da man shafawa.
Kash, Allahu akbar. Yaron kirki Alhaji Nuhu. Allah da yau ga arzikin nan nasa. Alwewe. Alƙur'an kin caɓa, kin ji ki gode ma Allah. Eh, wallahi na zaɓa miki miji na gari. Yawwa. Alwewe. Lalla cikin ɗan turaren nan. A ɗan ban wani ba ni ma ɗan abun nan. Allah sarki.
Gashi.
To turaren?
Gashi nan.
Ok to. Ah, Allah mai iko. Mai rago ne ko lafinta?
Gidan Malam Kabiru wato gida ne wanda gaskiya ba ma ni ba, dukkan 'yan kallo suna so su ga an nuno gidan Malam Kabiru. Ba don kuma saboda dukkan yadda za ka ɓullo da shi kana ƙoƙarin ka nusashe shi wani abu, to shi fa ba ta nan yake ba. Idan ka ɓullo ta nan zai sai ya samu hanyar da ya san ya kuɓuce. Musamman kar ka taɓo shi maganan kuɗi, shi dai kuɗi kansa ya sani. Haka zalika kuma dukkan abin da za a kawo mishi saɓanin maganan kuɗi, to zai zauna zai saurare ka. Amma in dai za ka taɓa mishi kuɗi, to shi fa wannan ba za a zauna lafiya da shi ba.
Ladingo, kin cuce ni, alƙur'an kin sabauta ni. Eh, an sabauta ni Ladingo.
Malam, me kake nufi da wannan magana?
Baki ma gane abin da nake nufi ba? Ye? Ba a ɗakin ki ba ne aka zo aka man karkab, aka man firin bahana, aka kwashe man kuɗi ga baki ɗaya. To alƙur'an bari ga biki nan gurin da taka tinkan tinkan. Allah na je wajen Malam Hassan kai. Malam Hassan, wayyo Allah na. Wai mai ko baya tausaya manya manya sai ɗin da na sanya shi. Wai shi ga Allah. Man na san wai shi kenan sai ka mai min wa'azi. Wai maimakon ya je ya ma ɓarawo abin da Allah ya haramta. Ai ba ɓarawon wa'azi ya mai domin da kuɗi na wai ni yake wa'azi wayan haƙuri.
Malam, don girman Allah ka yi haƙuri ka yi shiru malam. Kaka tara mana mutane a cikin gidan nan. Don Allah.
In ji shiru, a taba da in ji shiru ko? To in tare jama'ar mana, ye? Tsoron ban wa nike ji, ye? To alƙur'an bari in ga miki Ladin, kin san Allah, kin san Allah.
Alƙur'an cikin ko da amiro man da dukiya ta ko kuma Allah in ka so na bara wannan Allah wajen boka. Alƙur'an sai an tarwatsa shi, an yi kace kace da shi, an yi biji biji da shi dan ban tanku ba.
Malam, dan girman Allah kar ka daka ta wannan matsibbatan. Dan Allah kar ka shiga wannan harkar, malam.
Ne fa na ga maki Ladungo. Dan mai san kansa da arziki alƙur'an Allah ya mai domin da dukiya ta Allah ko kuma duk abin da ya biyo ba wallahi ya bar ba me.
Wallahi tallahi ba ban ɗauka ma kuɗi ba.
To in ba ke kika ɗauka wa zai zo ya ɗauke min kuɗin iye? Algunguma? Munafuka? Azaluma? Iye?
Baba, wallahi ba na yi ba, halina ba ne.
To halin waye? Waye ba kuwa nan gidan? A'a, Ladin ƙwace ba kuwa ko Bintalo ko Kandala ko kuma Alawiya ko Aminu ko kuma ni Malam Kabiru cikin waye baƙo? Tun da muke gidan nan fan guda tawa ba a taɓa sun kuce min ba sai da kika shigo gidan nan aka zo aka yi min karkaf. Ina ki fito da kuɗi, ki fito da kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To hada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ye a baki Annabi Musa muguwa a zuciya Fir'auna. Eh, in za ki fito min da kuɗi wannan munafunci ba zai kai miki alƙuna zai ki fito min da kuɗi na. Yau magana me ne, magana me zan ji ye? Ai ne magana ɗaya ce kawai, a'a a kirgo min kuɗi na a bani iyakar ta kenan.
Dan Allah malam ka buɗe yarinyar nan kada ta je ta mutu a ciki, ka ɗauko mana wata magana.
To Ladingo, to ta mutu ma mana ye? In banda Allah ya taimaka je yarinyar yar arziki Bintalo ta ganta ai da tuni sai dai in je kiɗa a magwan ye ta sada ta gudu dama can ba sai inda ta fito ba algunguma ai yau shikenan.
Jiya ma malam ɓacin rai ne yasa ta yi hakan. Ba za ta gudu ba. Ka taimaka ka buɗe ta. Kar ta je malam yarinyar nan ta mutu a ciki fa. To ma shikenan. Idan ta mutu a ciki din na ji. Wa gari ya waya? Eh, kuɗin naka ne za su dawo malam. Eh, sai dai fa a zo ana cewa kai ka kashe ta saboda kai ne ka rufe ta a cikin ɗaki malam.
Eh, dan wannan kan da wannan kuma ga hukumomin ƙasar nan alƙur'an ba tausayi gare su ba, duk wanda ya musu ba daidai ba alƙur'an sai sun tungume, duk da makarantar ta sai su tungume ni, ba za su tausaya min ba.
Buɗe ta to.
Ladungo, bayan tiya akwai wata caca. Eh, in har na buɗe ta ta sada da ta tsere to kuɗi na a wajenki, alƙur'an a wajenki da sani. Kin yadda?
Na yadda.
Kin yadda?
Na yadda idan ta gudun kuɗin ka suna hannuna malam.
So wato gidan Malam Kabiru wani irin gida ne wanda kusan alƙarya ne. Shi idan ya bijire ko kuma 'ya'yan suna neman su bijire, to ita kuma a matsayinta na uwa tana ƙoƙarin ta ga ta saita su akan hanya. Shi kanshi ba ta kula da cewar ko kuma ba ta la'akari da cewar idan ta gaya mishi baya ji, ko kuma in ta gaya mishi ma ba zai yi ba, ko kuma in ta gaya mishi ma babu ruwan shi, duk ba ta la'akari da wannan. Amma sai ta gaya mishi, sai ta zauna da su, su ma 'ya'yan ba ta la'akari da cewa ko za su ji ko ba za su ji ba, da sai ta gaya musu lalle su bi shi mahaifinsu ne. So gaskiya wannan wato wani abu ne wanda yana bani sha'awa kuma yana burge ni a cikin wannan shiri.
To baya nan, ki je can waje ki same shi.
Ya isa Alawiya. Kar ki ƙara magana akan wannan zancen.
Haba ina, ya za a ce ta shigo har gida ta ci mana mutunci?
Na ce kar ki ƙara magana a cikin wannan zancen ko? Ki min shiru da bakin ki.
Rashin kulawar Malam Kabiru ne ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Aminu AK ya fanɗare.
Shiga ɗaki kaji, ka ɗauko tagiyar ka kasa. Kaji ko mu tafi.
Mu tafi ina?
Mu tafi neman na kanmu mana, mu tafi bara.
Bara fa ka ce baba. Gaskiya dole sai mun gyara baba zama a gidan nan. Wai ba zai yiwu yana samun kuɗi ba, shi bai ci ba ƴaƴansa ba ci ba, ka rasa gidan uban wa yake kai kuɗin.
Dan uban ka da ka da na raɗe ka ɗan bakwalar uba. Ja'iri marasa ta ido.
Amma idan ba da ni ake neman kuɗin ba, ai kan da ita ake zuwa ana neman kuɗin eh.
Na ce maka kan ƙara jin bakin ka kai min shiru.
A'a, yayi shiru fa. Yayi shiru fa, ai wen sai ai kauri, wala wen sai ai yanka. Bai da Allah kwana biyu ina ka shiga Aminu, aka ta faman jeren gen neman ka. Ye? Wai ba tambaya ka nake ba ne saboda Allah Malam Aminu.
Na ɗan yi tafiya ne, ai na fita neman ma, ai wata tsaraba ma na toma da ita baba.
Tsaraba Malam Aminu?
Eh wallahi baba.
Ikon Allah.
Yawwa.
Malam Aminu.
Eh.
Me wannan?
Wannan ba wani abu ba ne ma, ka bari sai na buɗe jaka ma.
Wai wai wai.
Akwai sauran tsaraba.
Sai ma an buɗe jaka?
Eh.
Malam Aminu, ita ai duniya ba ta son rago, ba ta so, ba a neman duniya a kwance, sai an fita an nema. Shi yasa Allah na gode ma da kaman da kakurin yaro. Allah ya ma albarka Malam Aminu. Kaji? Yawa Aminu. A ɗan turo mana mai ruwa ɗan zuba a cikin ɗan mazubin nan, ina so in ɗan yi su kola.
Hakka da mu zan je in kai ma wanki yayi.
Amma dai wa zai biya?
A, ni zan biya mana.
Yau to ko da na ce.
Ka ce Aminu ne ya ba da kuɗi a siyo kaji a farfesu yau a gidan nan.
Matsala ta da ke kenan wallahi Ladungo. Matsala ta da ke kenan wallahi, mummunan zato, mummunan zato Ladungo.
Ranka daɗe, ina da tambaya.
Menene tambaye ki?
Dan Allah, mai Aminu na yi muku?
Muna da kes da shi ne a police station na Daɗin Kowa, kuma muna buƙatar sa lalle lalle sai mun tafi da shi.
Allah ya sa ba wani laifin ya ɗunguma muku ba. Ba zan gaji da yi maka nasiha ba. Ya kamata ka gyara halayenka. Abin da kake san bai dace ba.
Ni fa na san fa ba abin da nake wanda ba daidai ba fa. Idan ma wai zuwa aka yi gaya miki ina yin wani abu wanda ba daidai ba, to shari'a aka yi mu.
To na ji. Me dalilin da yasa 'yan sanda suka taso kafa ya kafa suka zo har ƙofar gidan nan neman ka? Eh? Ya kamata Aminu ka shiryu. Ka zubar da wannan gurɓatattun halayen da ka je ka ɗauko a waje. Ba za ka ga daidai a rayuwa ba in baka canja halayenka ba.
Daga Allah ya ma yaro gyaɗar dogo? Waina. Nan wurin zamani. Kela Dungo. Alƙur'ani Allah ke kiyaye da irin wa'annan miyagun tambayen da naki. Ye? Shi arziki? Ai kai shi ne tako shi ake yi ko? Shikenan kuma Allah ya agaza mana yaro ya je ya tako. Shikenan a kin zo kin fitittike. Sai zirna na ma wannan yaron miyagun tambayoyi kike, Ladingo. Eh? A so kike ce maki sata yake yi ko damfara ko yankan aljihu ko kuma a'a moɗi yake zuwa yake yi.
Ina jin ka baba, ka yi haƙuri.
Dan bakwala uba ka haƙuri kawai da aka bani? Iye? Ita an yashe da ka tana ka ba haƙuri Aminu.
Ina nufin baba ka yi haƙuri, kuɗin nan ni na ɗauka.
Aminu, kai ka ɗauka?
Eh, na zuba maka su a jarin wanda za ka ɗauka ranar gobe.
So na ji daɗin aiki da Malam Kabiru da ita Alawiya, kasancewar har kullum a ce duk wani abu da za a sa ka yi ɗaya biyu sai ka yi kuka, kullum cikin tashin hankali kake. Amma wannan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ko ta sare ba. Alhamdulillah, wannan shiri gaskiya mun fuskanci ƙalubale, amma ƙalubalen ya ƙara buɗe mana wani ƙofa da ta tabbatar mana da cewa muna samun ci gaba a fagen shirin fina-finai.
Babanku ya tafi neman aure.
Aure kuma?
Yanzu ka ga malam a cikin gidan nan bacci ne ya kashi. A gurin Jeli Togal yake yi ne.
Sam kwata-kwata baba bai dace da yin aure ba.
Ai ba abin da nake tunani dama nace in same ki. Eh, mu kwalkwala maganar nan wata muka fara da ke ba. So nake makon nan mai zuwa a ce an gama komai an ɗaura mana aure.
Da wurwuri haka?
Ah, ta me ake jira?
A'a, kamata yayi a sa lokaci yadda za ka kintsa a sauƙaƙe, ni ma in kintsa a sauƙaƙe, kaga ai yafi.
Haba da luwa. Ye?
Yanzu kuma waye da kai gida?
Allahu akbar. Wallahi wata baiwar Allah ce, eh yar arziki, eh Delu Cogal, eh yar arziki irin albarka. Ita ce ta jawon ta kawo ni hannun ƙofar gida, Allah saka mata da alkhairi.
Inna ita ce wadda suka magana aure da baba.
Ke? Ba na son shagantakar banza. Ye?
Babu wani magana shashanci malam, Allah ne ya tona maka asiri.
Lalle. Alƙur'an Bintalo yau kin kunna wuta gidan nan wallahi, wallahi kin kunna wuta Bintalo. Alƙur'an tana sa sanda na rabe ki ba kwala uba.
Tunda kuke tafiya yawon bara da Binta, ta taba zuwa ta gaya min magana makamance wannan?
Ladingo, kin gane ko maganar yaro ba a biye masa, yaro shirme gare shi.
Baba, wai shin da gaske ne wai za ka sake aure?
Uwarka ce Ladingo ta turo ka ce ka zo ka titse ni kai wannan tambayar? Ye?
Baba, gaskiya guda ɗaya ce. Ya kamata a ce ka tsaya ka mai ga hankalinka ga iyalanka, ka kula da makarantar Kandala da Binta.
Na ƙin kula da karatun nasu, ye? Me amfanin haihuwar? Wani ce me amfanin haihuwar? Kai gode gode da kai dan bakular uba, kai ba za ka kula da su ba? Ye? A sai ni tsofe tsofe da ni a shikenan kullum, shikenan sai dai a tusa ni ko?
Baba, don ban da dama ne.
To, a shikenan ga mai rariyar hannu, ko? To bari in ga miki Ladingo, kin san Allah? Baki isa ki hana ni samun nasarar auren Delu Cogal ba. Allah ba wanda ya hana ni wannan auren wallahi sai dai Ubangiji subhanahu wataala. Eh.
Ni fa duk wannan magana da kake malam ban fahimci inda ta dosa ba.
A ba za ki fahimta ba mana. Domin a an ji ana ta faman tunzura mutane ana nema a yi man bore don a ce an hana aure ko? To bari in ga miki, na ji malamai sun ce annikahu sunnati. Allah haka aka ce magabata sun faɗa shi aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ni da Delu Cogal sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama za mu zo mu kulla. Ke kuma kin yi tsororo Allah kin ji kaɗan kice kin hana wannan auren baki isa ba.
Gaskiya Allah mai baiwan murya wanda Hardly ka ga ba ma ni ba ko colleagues ina wanda muke ɗaukan sauti, za ka ga cewa ba su cika complain akan muryar Malam Kabiru ba, saboda yana da wata baiwa da Allah ya bashi, shine yana da bass a muryar shi. Za ka yi tana da kauri, kuma sannan shi bai magana irin a hankali ciki ciki ɗin nan. Ko da an ce ko lokacin da mutane sun gani ko lokacin da aka ce ɗin nan ya samu mutuwar rabin jiki, still za ka ji cewa muryar shi tana fita da kyau. To baiwa da Allah ya mai kenan compared to su ragowan artist ɗin.
Malam Kabiru ya ƙara aure da Delu Chogal, duk kuwa da cewa baya iya ɗaukar nauyin iyalansa. Yana ganin hakan wani ci gaba ne a gare shi.
Deluwa, da kin shawarce ni, da ba za ki biyo ni har gida ba.
Ina jin ka.
Ina amfanin haka?
To yaushe rabona da na saka a idona, balle in shawarce ka. Ai ba girman ka ba ne faɗa ba cikawa. Ha.
Bacogala, ke da kanki da kin san halin da nake ciki ko?
Ina jin ka.
Kin san na shiga cikin masassarar tattalin arziki, ba gaskiya ba. An zo an tungulta ni, an zo an yashe min duk abin da na tara. Eh, ina zan sa kaina? Ba abin da baki sani ba, dole na ga miki.
To yanzu ya kake so ai?
Yawa, yadda nake so a yi kin ji ko Bacogala?
Ina jin ka.
Yawa, dan Allah, dan ka san kalalin godiyar annabi. Ke da ki zo ki tare. Ya karaunin ki ƙwaya ɗaya ta isa. Kin gane ko da ki wani amini na ya ce zai kawo min buci kura. Sai mu haɗa a ɗakin. Me ya fi kwanciyar hankali daɗi?
Ai ni ka san ba a munamun da ni. Ni ba na munafunci, Faransai ce ni kawai.
Ni kuma kin ga ni kuma Ingilishi ne ruwan sanyi. Ya komai a shi a cikin ruwan sanyi a magance matsala. Ye.
Tabbas Malam Kabiru ya taka rawan gani a inda ya juya ya koma makaho don ya isar da wannan saƙo gare ku 'yan kallo.
Eh, gaskiya a cikin ni abin da na taka bana fata ma ni a samu wanda zai koyi da abin da na aiwatar a daɗin kowa. Magana gaskiya, da abin arziki ne na aiwatar da sai zo ce to ina roƙon jama'a su koyi da abin da ni ne. Amma magana ta gaskiya, duk wani mutum mai halina ai ba zai fatan aka ce la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ni kai da bana so halina haka yake. Gon mutane amana ta yi kaɗan sai ko ha'inci shi zai yawa. Ce yeho nan ba nan ba inuwar komai ya sai tsigi. Na ce shagiyar uwa sai buka. Ni ne kara da kiyashi ɗaukar mara sani, ni ne gangar bi barin ruwa gagara kwasa. Alƙur'an ni ne tuntuɓen turoso. Ban fasa yaɗa ba amma na ba ta kafar ɗan gaye.
A dunkule wannan shine Malam Kabiru, kuma rawan da Malam Kabiru ya taka riga ce ba wuya. Ga duk wanda ya sa ya ga ta yi daidai kuma ta yi daram a jikinsa, to ya zama izina a gare shi.